Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da su bayan yau Juma'a 27 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 29 ga watan Nuwamba shekarar 2024 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta tabbatar ta rage adadin yara da ba sa zuwa makaranta ta hanyar mayar da su makaranta da koya musu sana'o'in dogaro da kai. Tinubu ya bayyana haka ne yayin ganawa da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a yayin ziyarar aiki da ya je ta kwanaki 3 ƙasar Faransa. Majalisar Dattawa a Najeriya ta tsallake karatu na biyu kan sabunta dokar haraji da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa mata. Hakan na ƙunshi a wani zaman da majalisar ta gudanar jiya Alhamis bayan da wakilcin shugaban ƙasa ya bayyana a gaban majalisar tare da yin cikakken bayani dangane da abin da dokar ta ƙunsa. Ƙungiyar Amnesty International ta ce 'yan sanda sun hallaka mutane 24 yayin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka yi a watan Agusta, ciki har da tsoho da ƙananan yara. Daraktan ƙungiyar Isa Sanusi shine ya bayyana haka a wani taron manema labarai da aka yi, ya ce an hallaka mutanen a jihohin Borno, Katsina, Kaduna, Jigawa da Kano da Niger. Sannan akwai da dama waɗanda aka jikkata ta hanyar harbin bindiga da hayaƙi mai saka hawaye. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta kashe naira biliyan 8.8 wajen aikin gyaran wutar lantarki da aka lalata a sassa daban-daban na Najeriya. Shugaban kamfanin rarraba hasken lantarki na Najeriya TCN Injiniya Suleiman Ahmed Abdulaziz shi ne ya bayyana haka a Abuja yayin gabatar da bayani a wani zama da aka yi. Ya ce an kashe kuɗaɗen ne daga watan Janairu na shekarar da muke ciki zuwa yanzu. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya NAFDAC ta gargaɗi 'yan ƙasar kan wani maganin cutar zazzaɓin cizon sauro da ta ce yana da illa. Hukumar ta bayyana a wata sanarwa da ta fitar jiya, sun ce maganin na bogi ne da aka saka sunan kamfanin Stride wato Acolab Limited da ke ƙasar India. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.